الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikiwani wa akawati fillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 22 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1437. Lissafin Nasara yau muna 27 ga watan shida, haka ne? Shekara ta 2016. Jiya alarama bai samu zuwa karatu ba, kamar yadda nake sanar da ku abin da ya faru, rasuwa da aka yi na rasuwan surukinsa, mahaifin matarsa, matarsa wacce take nan Kaduna. Muna addu'a Allah maɗaukin sarki ya gafarta mashi, Allah maɗaukin sarki ya ji kansa.
Dattijo ne, ba za mu gushe ba muna yi masa addu'a. Shi kuma Alaramma da iyalai da family duka muna gabatar da ta'aziyya a madadin wannan majalisi. Sannan zan yi amfani da wannan dama na marabci wata baƙuwa wacce take tana matsayin uwa ce a wajenmu. Ita ce matar Hajiya Fatima, matar marigayi Sheikh Abubakar Imam Ikara. Kamar yadda kuka sani, Sheikh Abubakar Imam Ikara shine mataimakin shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya gaba ɗaya. A sanadiyar rasuwarsa ne aka zaɓi Sheikh Abdullahi Bala Lau a matsayin mataimakin shugaban Izala na Najeriya. Daga baya da shugaban ƙungiyar na ƙasa Alhaji Musa Mai Gandu Muhammad Allah ya masa rasuwa, sai shi Sheikh Abdullahi Bala Lau ya zama shine shugaban ƙungiyar Izala na Najeriya gaba ɗaya. Sheikh Abubakar Imam Ikara ya ƙare rayuwarsa yana karantarwa da da'awa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Babban malami ne, mahaddacin Alƙur'ani mai girma. Sannan Allah ya ba shi karatu da ilimi da fasaha wajen magana da karantarwa. Sannan wani babban abin sha'awa kuma ɗan kasuwa ne. Menene? Ɗan kasuwa ne, yana taimakon addini da iliminsa kuma yana taimakon addini da dukiyar shi. Iya rayuwarmu ba za mu daina yi wa Sheikh Abubakar Imam Ikara addu'a ba. Kuma ya nuna mana soyayya, ya nuna mana ƙauna. Allah ya ji malam ya gafarta mashi. Sanda yake da rai baka iya bambanta hudarsa da mu da mu da iyayenmu waɗanda suka haife mu. Hajiya, muna miki barka da zuwa. Da za ta zo, na faɗa muku mijin ɗan kasuwa ne, yana yi da dukiyarsa. Ita ma wai ta ji ana neman taimakon marayu, da za ta taho sai ta ɗauko turmin atamfa guda 30 ta kawo marayu fi sabilillah. Da aka kawo, na ce to tunda matar shugaban Izala ce, a raba biyu, marayun Malali Locust a basu turmi 15, marayun menene sunan can? Yawa, marayun Tudun Wada a kai musu turmi 15, saboda ta samu addu'a a Malali, ta ƙara, ta samu addu'a a Tudun Wada kuma a malala mata addu'a a Malali. Dukan ku Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi. Mata a Kaduna kun yi nisa wajen taimakon addini. Sauran jihohi sai dai su ci gaba da yi wa Annabi salati su biyo ku daga baya. Na'am, alarama, ko za ka gane mana inda muka kwana?
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Ga alama alarama ya fara samun sauƙi. Jiya yana fama da mura sosai a wajen karatu na yamma, amma na fahimci akwai wata ya karama karama haka, ko ta farfesu ce ko ta meye, ban sani ba. Alarama ya ce karama ta wace. Allah maɗaukin sarki bayan ya mana magana akan hukuncin sakin mata, jiya mun tattauna akan hukunce-hukunce na saki. Menene sakin sunna? Menene sakin bid'a? Menene haƙoƙin mace idan an sake ta? Sannan wace kyautatawa ce musulunci ya ce a mata idan iddata ta yi me, iddata ta ƙare? An ce karatun yana da wahalan aiki, to Allah ya ba mu ikon aiki da shi.
To yanzu sai Allah yake magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiya ana magana da masu imani ne gaba ɗaya, domin ana magana ne akan saki. Shi yasa aka ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahatumul mu'minati thumma talaqatumuhunna. Domin ba ɗabi'ar Annabi ba ne sake mace. Sakin mace ba al'adar waye ba? Ba al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. To yau sai Allah yake magana da manzon Allah kai tsaye. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Allah ya ce lalle mu mun halatta maka matayenka waɗannan waɗanda ka ba da sadakinsu. Da wannan malamai suka ce ashe ba da sadaki a wajen aure ya zama me? Ya zama wajibi. Ba aure babu sadaki. Shi yasa Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Mun halatta maka waɗannan matayen naka waɗanda ka ba da sadakokinsu. Ina fata an gane wannan. Wasu mataye ne wannan? Su ne matayen da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aura. Khadija radiyallahu anha bintu Khuwailid, Sauda bintu Zam'a, Aisha bintu Abi Bakr, Hafsat bintu Umar, Ummu Salma, Ummu Habiba, Zainab bintu Khuzaima, Zainab bintu Jahash, Maimuna, Juwairiya. Waɗannan mata da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya me ya aure su, su 11 aka tabbatar Annabi ya zauna da su, ya yi kwanciyar aure tare da su. Su ne inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Sai Allah ya ce wa ma malakat yaminuka. Haka nan mun halatta maka mata ku yangi waɗanda hannunka na dama ya mallaka. Mata ku yangi waɗanda hannunka na dama ya mallaka su ne bayi ƙwarƙwara. An gane wannan? A lokacin da akwai me? Akwai ƙwarƙwara. Ana samun bayi ne idan an yi yaƙi na shari'a. In aka kamo mata sun zama me? Kuyangi. In aka kamo maza sun zama me? Bayi. To amma mu Najeriya da can akwai bayi. Daga baya Bature ya zo ya ci mu da yaƙi gaba ɗaya da mu da bayin namu, don muka zama bayin shi. Rana ɗaya ce ya ‘yanta mu gaba ɗaya da mu da bayin namu. Kenan mun zama me? Mun zama ‘ya'ya dukanmu. Ina fata an fahimci wannan. Da wannan ne yasa maluma suka tafi cewa to mu yanzu a nan babu bayin, babu bayin. Amma abin da zai baku mamaki, har yanzu wasu suna da shi. Eh? Har yanzu akwai kwarkwara. Amma abin da zai baka haushi shine bayin duka mata ne ba maza. Akwai gaskiya a ciki? Ba gaskiya a ciki. Ya kamata bayin nan in an samu mata a samu me? A samu maza. In an samu kwarkwara a samu me? A samu bakwarkware. Amma a ce kwarkwara ne kawai babu bakwarkware, akwai cuwa-cuwa a cikin harkar. Ina fata an gane wannan. To idan akwai bayi ya halatta a yi sadaka da su. Shine wa ma malakat yaminuka. Sai Allah ya ce mimma afa Allahu alaika, daga waɗannan kuyangi waɗanda Allah ya baka su ta hanyar ganima ko ta hanyar fai'u. Fai'u shine in an ce ganima sai da aka kare yaƙi, kafirai suka aka ci nasara a kansu, sai a ɗabi mai ganima. Amma idan aka ce fai'u ba yi yaƙin ba, an yi wa kafiran barazana ne suka ce sun rungumi ƙaddara, to dukiyarsu ta zama me? Ta zama fai'u. To a cikin wannan duka guda biyu idan aka samu kuyanga, Allah ya ce Annabi mun halatta maka in ka mallaki kuyanga ta wannan hanyar, mun halatta maka kamar da muka halatta maka matayenka.
Sai malamai suka ce wayannan kalmomin guda biyu, da waccan kalman da aka faɗa aka ce allati ataita ujurahunna, da wannan da aka ce mimma afa Allahu alaika, ba sharaɗi ba ne. Kenan ya halatta ka auri mace sanda aka ɗaura auren ba a riga an ba da sadaki ba, amma an ambaci sadakin. Sadakin ki ₦50,000, amma dai mai gidan bai kawo sadakin ba. Ya halatta matar ta tare. Ya halatta me? Matar ta tare, ba za a ce sun saba wa Allah ba. Amma daga baya zai biya ko ba zai biya ba? Zai biya. In ya ce ba zai biya ba ba tare da amincewarta ba, ya zama gingime mai azzalumi. Ya zama me? Gingime mai azzalumi. Idan ya samo kuɗin ya biya, ta ce ba matsala mai gida na yafe maka. Allah ya ce a sha farfesu lafiya. Ya halatta ya karɓa. Ya halatta ya me? Ya karɓa, babu matsala. Ina fata an fahimci wannan. Amma dai dole a bata sadakinta. Yanzu an bata sadakin ne ta mai gidan kyauta da me? Ta mai gidan kyauta da sadakin. Sannan ana iya ɗaura auren ba amma ambaci sadakin ba, amma dai ya yadda zai bada sadakin, sai dai ba ambaci nawa za a ba da ba. Ana iya ɗaura auren. To idan aka zo za a ba da sadakin, nawa za a ba da? Sai a dubi yarinya mai kilas ɗinta, idan za a aurar da ita a al'adar mutanen wurin kamar nawa ake badawa sadaki. Sai aka ce to ai yarinya kamar irin wannan, gata da hadda izo 20, gata ta yi diploma kuma ta iya dafa loma, ga sai a ce irin wannan ita sadakinta ₦70,000 ake badawa. To sai a ɗauki nawa a ba da sadaki? Sai a ɗau ₦70,000. In 100,000 ake bayarwa, sai a ɗauki nawa? ₦100,000 a ba da. Ina fata an fahimci wannan. To haka nan da aka ce mimma afa Allahu alaika, daga kuyangi waɗanda ka samo ta hanyar yaƙi ko ta hanyar fai'u. To ko da ba ta hanyar yaƙi da fai'u ne ka samo su ba, kyauta aka baka kuyangar, ya halatta ka yi sadaka da ita. Ko kuma kasuwa ka je ka sayo ta, ya halatta a yi me? A yi sadaka da ita. Ina fata an fahimci wannan. Shine wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alaika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai matan da yayi sadaka da su, kaman wa? Kaman Mariya alqibtiyya, kuyanga ce, kyautar ta aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sadaka da ita, kuma ta haifa masa ɗa. Wani ɗa ta haifa masa? Ita ta haifa masa Ibrahim, wanda muka ce randa Ibrahim ya rasu manzon Allah ya yi kuka ya zubar da hawaye. Aka ce ya Rasulallah, har da kai kana kuka saboda ɗanka ya rasu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai rahama ce da Allah ya sa a cikin zukatan iyaye. Ina fata an gane wannan. Sai dai a kukan mutuwa ba a ihu, ba a kururuwa, ba a na bani na lalace, ba a falla fuska da mari, ba a yaga ɗan kwali ko a cire a jefa da shi, ba a keta riga, ba duk wani abu na jahiliya ba a yi. Sai na Umar, mace aka mata mutuwa, miji ya mutu, ta tsaya tana danna ihu, na bani na lalace, na shiga uku, yau ba baban dan Asabe, ina zan sa kaina? Sai na Umar yana da wata yar bulala tana nan aji, tana ihu bata sani ba, sai lallabo ya dube ta, sai dai ta ji cawu ya tsala mata bulala. In an ce ya haka, ya ce adribuha fa innaha na'iha ta'muru bil jaza'i wallahu ya'muru bis sabr. Ce wannan mai kururuwar kukan mutuwa ce, Allah ya umarci mutane da haƙuri, ita kuma tana kwala ihu tana tsinka wa mutane zuciya, za ta sa waɗanda ba su niyyar kukan ba masu yi. Ya kamata a ɗau mataki akan ta ko bai kamata ba? Ya kamata. Al'ada ce ta zamanin jahiliya irin wannan kukan da ihu da kururuwa. Zamanin jahiliya mace idan mijinta ya mutu, invitation take bugawa ta raba wa ƙawayenta domin su zo su taya ta kuka. Invitation ake bugawa. Ranan za a cika gidan makil da mata, duk wata wata take jin tana da murya tana wurin a ranan. Me za a yi? Kukan mutuwa, a dafa kafsa, shinkafa da faduka, a sai kowace ta ɗebi shinkafa ta ƙoshi ta sha shayi, sai a ce to a zauna a shishirya. An shishirya, eh to on your marks, ready, go, sai a fara yadda mata suke kina zamanin jahiliya. Shi yasa wata mata ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, a zamanin jahiliya an taɓa yin mutuwa, na gayyato mata don su zo su taya ni kuka bisa al'adar mu. To yanzu ni na musulunta, su kuma ba su musulunta ba.
Sannan yanzu gashi an musu mutuwa, ni ma sun aiko min in rama musu wannan biki na kukan mutuwa, zan iya zuwa in rama musu? Manzan Allah ya ce ke musulunci ya yi gyara, ba za ki je ba. Musulunci ya yi gyara me? Ba za ta je ba. To irin wannan kukan ne ba a so, amma dan hawaye ya zubo, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rahama ce da Allah ya sa a cikin zukatan iyaye. Kenan Mariya Alƙibtiyya wacce ta haifawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Ibrahim kuyanga ce. Menene kuyanga ce? Akwai Raihana bintu Shamun an-Nadariya, ita ma kuyanga ce wacce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sadaka da ita. Raihana bintu Shamun ba Yahudiya ce, 'yar kabilar Banu Nadir. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma malaman tarihi sun tabbatar da ya yi sadaka da ita. A yi sadaka da kuyanga an girmama ta ne, an ɗaga darajarta. An girmama ta, an yi me? An ɗaga darajarta. Mutum yana da mata huɗu yana da kuyanga, ko mata biyu yana da kuyanga, ko mata uku yana da kuyanga. Ita kuyanga ba a rabon kwana da ita. Suwa ake rabawa kwana? Iya matan aure ake rabawa kwana. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka ita bata da wani tentative day da wannan lokacin dole mai gida zai zo wajenta. Ina fata an fahimci wannan. Saboda bata kai darajar matar ba. Ita ya dogara ga lokacin da mai gidan ya samu dama ne. Amma idan kai kuyan kai sadaka da mace, to da ta samu ciki ita ake cewa ummu walada. Da Allah ya azurta ta da ciki, dama kuyangar ka ce, to tana nan a matsayinta na kuyangar naka, amma ta zama kuyanga da ta wuce a sai da ita. Duk lokacin da ka rasu, daga ranar ita ta zama ya, ita ba mece ce ba, ba kuyanga ba ce, ita ce ake cewa me? Ummu walad. Ina fata an fahimci wannan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sadaka da waɗannan matan guda biyu, shine wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alaika. Sai Allah ya ce har yanzu cikin matan da muka halatta maka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka aure su, akwai wa banatu ammika, cousin sisters naka, kannan ƴaƴan baffaninka, ƴaƴan me? Baffaninka, su ma ya halatta ka aure su. Shine wa banatu ammika, ƴaƴan baffanka, wa banatu ammatika, da ƴaƴan baffaninka mata, su ma waɗannan ya halatta ka aure su ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa banatu kalika, hakanan ƴaƴan me ake kiran ƙanwar uwa? Eh, kala, me ake ce mata da Hausa? Inna. Inna, haka ne? Malamai duka sun yi tifaki. Mu a Gombe an ce inna, mahaifiyarka da ta haife ka ita ake cewa inna. So anan kuma aka ce inna, kanwar mahaifiyar ko yayar mahaifiyar. Eh, to ai an dan dai matso kusa kusa. To ƴaƴan innarka su ma ya halatta ka yi me? Ya halatta ka aure su. Amma ƴaƴan inna a fassara mutanen Kaduna, domin su suna cewa ƙannan uwa da yayin uwa suna ce mata me? Suna ce mata inna. Ina fata an fahimci wannan. Wannan ita ake cewa kala. Shine wa banatu kalika, da ƴaƴan kawunka, wa banatu kalatika, da ƴaƴan innoninka, waɗannan duka ya halatta ka aure su ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaika wa sallam. Allah ta'ala ya samu dace. Malamai suka ce a cikin wannan ayar da yake an zo magana wajen aure ne, sai aka ce wa banatu ammika, shi ammu sai aka kawo shi mufrad, aka kawo shi singular, wa banatu ammika. Amma ita amma sai aka ce wa banatu ammatika, sai aka kawo shi plural. Ita matar sai aka kawo jam'i, amma shi namijin sai aka kawo me? Sai aka kawo mufrad. Sai aka ce wa banatu kalika, shi ma kawun sai aka kawo shi mufrad. Amma da aka zo wa banatu kalatika, su kuma sai aka kawo su me? Sai aka kawo su jam'i. Saɓanin yadda ya zo a cikin wato Suratul Nur. A Suratul Nur sai Allah ya ce laysa alal a'ma harajun.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم. ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا. فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Kun ga a cikin Suratu Nur nan da yake ana magana akan shiga gida ne a ci abinci, dukansu sai aka kawo su da me? Da jami'i. Au buyuti a akawalikum au buyuti kalatikum. Wannan akawal, wannan kalat. Au buyuti a amamikum au buyuti ammatikum, duka an kawo shi da jami'i. Amma wajen aure sai aka kawo namijin, aka kawo shi singular, amma ita matar sai aka kawo ta me? Sai aka kawo ta da jam'i. Malamai suka ce hikimar da ke ciki shine ana so a nuna ƙarfin namiji a wajen aure. Ƙarfin namiji a wajen me? A wajen aure. Shi kadai a matsayinsa na namiji yana iya ba da auren yarinyar da yake walitaka a kanta. Saboda haka babbanka idan yana da ya kana nema, shi kadai zai iya cewa ya baka. Kawunka idan kana da ɗa, in yana da ya kana neman ta da aure, shi kadai zai iya cewa ya yi me? Ya baka, an gama. Amma su mata ba su da wannan power ɗin, ba su da wannan me? Power. La tuzawwijul mar'atul mar'ata wa la tuzawwijul mar'atu nafsaha. Mace ba za ta iya aurar da mace uwarta ba, mace ba za ta iya aurar da kanta ba. Wannan ne dalilin da yasa aka kawo su jami'i, domin a nuna maka ƙarancin ƙarfi da suke da shi a wajen ba da aure. Amma shi babban da kawun, tun da maza ne, sai aka kawo su mufrad domin a nuna fawa da suke da ita, su kadai suna iya ɗaukan auren su ba da. Ina fata an gane wannan. Shine wa banatu ammika wa banatu ammatika wa banatu kalika wa banatu kalatika lati hajar na ma'ak. Wato kenan waɗanda zaka auro ɗin, ko da 'ya'yan wayannan bafunnun naka ne, sai sun zama musulmai waɗanda suka yi hijira tare da kai, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka baro Makka suka dawo ina? Suka dawo Madina. Waɗannan su ne waɗanda aka halatta maka. Kenan idan kafira ce bai halatta ka aure ta ba, idan ba yahudiya ce bai halatta ka aure ta ba, idan wato tana kan addinin yahudanci kenan bata musulunta ba, idan kirista ce tana kan addinin kiristanci, to waɗannan duka ba a yadda ka auro su ka kawo su cikin gidanka ba. Malamai suka ce wannan shine hikimar da yasa aka ce wato allati me hajarna ma'aka, waɗanda wato suka hijira tare da kai, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ta'ala ya samu dace. Wasu malamai suka ce a idan tana mushrika ce kawai ba za ka aure ta ba, amma idan ba mushrika ba ce, kitabiyya ce, to wannan kana iya aurenta. Wannan shine fassara guda biyu da malamai suka yi wa allati hajarna ma'aka. Sai Allah ya ce to har yanzu ga wata mata da ita ma ya halatta ka aure ta. Wace ce? Wamra'atan, haka nan mace, amma sharɗi muminatan, wacce take me? Mumina. In wahabat nafsa halin nabi, in ta zo ta ce ta ba da kyautar kanta ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana samun wannan a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mace ta zo ta ce ya Rasulallah, na baka kyautar kaina, idan kana so na ka aure ni, ba na da bukatan sadaki, ba sai an gaya wa babana ba, a ɗaura auren ka gaya min ranar da zan tare. Shine in wahabat nafsaha lin nabi. To irin wannan matar ita ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mun halatta maka ita ka aure ta. Amma ita sai aka sa sharɗi, in arada nabiyu an yastankihaha, idan annabi ya gamsu da matar, ya gamsu zai aure ta. Ina fata an fahimci wannan.
Shine in arada nabiyu an yastankihaha. Idan annabi ya ga ta yi masa, ya yadda da halayenta da ɗabi'unta da kirkinta da addininta da mutuncinta, ya ga cewa wannan zai iya auro ta, to nan ne zai aure ta. Allah ba tilasta masa yi ba. Shine in arada nabiyu an yastankihaha. Sai Allah ya ce amma khalisatan laka, mace ta ba da kyautar kanta ba sadaki ba wali, to wannan kai kadai muka halattawa, ba mu halattawa sauran al'ummar duniya ba. Shine khalisatan laka min dunil mu'minin. Wannan a keɓance ne a gare ka banda sauran masu imani. Su sauran masu imani haramun ne, baya halatta su auri mace sai sun ba da sadaki, baya halatta su auri mace sai da izinin waliyinta. Duk wani wanda ya aure ba sadaki ba izinin waliyi, wannan aure ba sunan shi aure ba, sunan shi zina. Da wannan ne yasa muka ce muku auren mutuwa menene? Zina ne. Saboda auren mutuwa ba sai an ba da sadaki ba. Suka ce kuɗin da ake bata kuɗin haya ne, an ɗauke ta haya ne ake bata kuɗin, ba sunan shi sadaki ba. Sannan kuma ba da izinin waliyi ake auren ba. Ba da izinin wa ba? Ba da izinin waliyi ake auren ba. Ya zama zina ko bai zama zina ba? Ya zama zina, amma zina mai lasin. Saboda haka haramun ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kai kadai muka halattawa. Idan mace ta zo ta ce na baka kyautar kaina, ba buƙatar sadaki, ba buƙatar izinin iyayena, in ka amince a ɗaura mana aure in tare, manzan Allah idan ka amince ya halatta ka aure ta. An gane wannan? Na'am. An sami irin wayannan matan a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce manzan Allah ya aure wasu a cikinsu, wasu kuma bai aure su ba. Kamar su wane ne wa'anda ya aura bisa wannan sigar? Suka ce akwai Maimuna, matar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce Maimuna tana cikin mata da suka ba da kansu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan annabi ya aure su. Na biyu akwai Zainab bintu Khuzaima, ita ma malamai suka ce tana cikin mata da suka ba da kyautar kansu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabi kuma ya ga ya gamsu, ya yi mai ya aure su. Ina fata an fahimci wannan. Akwai kuma waɗanda suka zo suka ba da kansu ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi bai aure su ba. Me yasa bai aure su ba? Domin dama an bashi zabi, an ce in arada nabiyu an yastankihaha. Idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamsu cewa zai yi me, zai aure su. Wasu ne waɗannan matan? Malamai suka ce akwai Ummu Shuraikin bintu Jabir. Ummu Shuraikin tana cikin irin waɗannan mata waɗanda suka zo suka ba da kyautar kansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bai aure su ba. Akwai mata irin su Kaulatu bintu Hakim, ita ma tana daga cikin matan da suka zo suka ba da kyautar kansu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma annabi bai yi me ba, bai aure su ba. Me yasa bai aure su ba? Dama zaɓi aka bashi. Wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada nabiyyu an yastankihaha. Idan annabi ya ga ya kamata ya aure ta, a lokacin ne zai aure ta. A hadisin Sahal ibn Sa'ad Sa'idi ya ce ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqalat ya Rasulullah ji'tu ahabu laka nafsi. Fasa'ada an-nazara ilaiha sallallahu alaihi wasallam wa sawwabahu, thumma da'a da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'asa. Falamma ra'at al-mar'a annahu lam yaqdi fiha shay jalasat. Faqama rajulun faqala ya Rasulullah in lam takun laka biha haja fazawwijniha. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hal indaka shay? Faqala ya Rasulullah la. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam izhab ila baitik faltamis shay'a. فذهب الرجل ثم رجع وقال يا رسول الله لم أجد شيئا. فقال له صلى الله عليه وسلم التمس ولو خاتما من حديد. فذهب ثم رجع فقال يا رسول الله لا أجد ولو خاتما من حديد ولكن هذا إزاري. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا تصنع بإزارك؟ إن لبسته لم يكن عليها منه شيء وإن لبسته لم يكن عليك منه شيء. فجلس الرجل ثم قال موليا فأمر صلى الله عليه وسلم فدعي به فقال: هل معك شيء من القرآن؟ قال: نعم، معي سورة كذا وسورة كذا. قال: تحفظها عن ظهر قلب؟ قال: نعم يا رسول الله. قال: اذهب فقد زوجتكها على ما معك من القرآن. A wannan hadisi, wata mata ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Ya Rasulallah, na zo na baka kyautar kaina, ka aure ni." Manzon Allah ya daga kansa, dama yana zaune. Idan kana zaune, mutum yana tsaye, idan zaka kalle shi, idanunka kafafunsa za su fara kallo, ko har ka kai sanda zaka kalli me? Ka kalli fuskarsa. Bayan ya daga kai ya kalle ta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya sadda kansa ƙasa, bai yi magana ba. Yau annabi ya ce mata baya son ta? Annabi ya ce baya son ki, ake shiga uku ko bata shiga uku ba? Saboda ladabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai ce mata bai santa ba. Ya dai daga kai ya kalle ta, sai sadda kansa ƙasa. Da matar ta ga bai yi wani hukunci ba, bai ce eh ba, bai ce a'a ba, sai ta samu wuri ta zauna. Cikin sahabbai nan take sai wani ya miƙe ya ce: "Ya Rasulallah, idan baka da buƙata aurenta, ni ta mun ka aura mun ita." An gane wannan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dago kai ya kalle shi, ya ce: "To kawo sadaki." Ya ce: "Ya Rasulallah, ban da komi." Bai da kwandala sai ƙarfin imani. To ya za a yi? Annabi ya ce: "Je gida ka lalubo wani abu ka kawo a matsayin sadaki." Ya je ya buge buge ya dawo, ya ce: "Ya Rasulallah, wallahi ban samu komi ba." Manzan Allah ya ce: "Je ka samo ko da zobe, zoben ba na zinariya ba, ba na azurfa ba, ko zobe na bakin ƙarfe je ka samu. Zobe na me? Na bakin ƙarfe je ka kawo." Ya je ya buga, ya buga, ya buga, ya dawo, ya ce: "Ya Rasulallah, zoben bakin karfen nan ma ya gagara." To manzan Allah sai ya shiru. Sai ya ce: "Amma ya Rasulallah, ga mayafi na da nake daurawa, a bata sadaki." Manzan Allah ya ce: "Ah, to kana da wani mayafin ne banda wannan?" Ya ce: "Ya Rasulallah, shi kaɗai nake da shi." Annabi ya ce: "To ban gane ba, yanzu ka bata sadakin, in muka ce mun amince, to in ta karɓi mayafin, kai me zaka daura? In kuma aka ce eh, ka bata mayafin a matsayin sadaki, amma kai zaka ci gaba da daura mayafin, to ita me ta samu?" An gane karatu? Muna kukan talauci, ba ma san me ake cewa talauci ba. Ba mu san me ake cewa me talauci ba. Allah ya mana rufin asiri, muna masa butulci. Sahabi ne fa, kullum yana majalisar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk taron mun nan masallacin nan an dunkule mu, ba mu kai darajarsa ba shi kadai. Taron mun nan gaba ɗaya, idan ana maganar darajar sahabi, ba mu kai darajar ƙurar da dokin sahabi ya tada a ran da yake raka annabi fagen daga ba. Malamai suka ce idan sahabi yana yi wa annabi rakiya, saboda darajar annabin, ƙurar da dokinsa ya tayar, ƙurar da dokinsa ya tayar baka kai ta ba, saboda darajar wa? Annabin da suke tare da shi. A ce ka rayu da annabi, ga ka ga annabi, ka ce assalamu alaikum, annabi ya ce wa alaikum salam, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya annabi. Annabi da kansa ya ce kai ma amincin Allah ya tabbata a gare ka. An gama ko ba gama ba? Ka yi wa annabi sallama sau ɗaya kawai ya ansa, an gama. Ka miƙo hannu ku gaisa, ku ci abinci tare. Ana sallah, shine liman, kai ne mamu. Yana ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Addu'a ce ko ba addu'a bace? Kai kuma kana baya kana cikin masu amin. Ka girmama ko baka girmama ba? Amma gashi bai mallaki komai ba banda mayafin da ke jikin shi. To daga nan mutumin yanzu an ƙure shi, sai ya samu wuri ya zauna. Bayan an ɗan daɗe kaɗan sai ya tashi zai tafi. Da annabi ya gan shi yana tafiya, ya ce ku kira shi. Sai ya dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, akwai wani abu na Qur'ani da ka haddace? Wannan sahabi ya ce ƙwarai ya Rasulullah, ba kuɗi kan, amma akwai hadda. Akwai me? Akwai hadda. Wasu surori ka haddace? Rinka lissafawa, da sura kaza, da sura kaza, da sura kaza, duk na harce ya Rasulullah. Manzan Allah ya ce tahfazuha an zahari kalbin, ka haddace zaka iya karantowa da ka, kamar yadda Allah rama yake karantowa, ko sai ka duba da ka ka haddace? Eh, ko kuma musaffar ba fulatani sai ka duba tukunna?
Bafulatani bare bare suka ce wa ana yi musaffa da ka aka yi so kashi. Ya ɗauko Ƙur'anin sai ya buɗe, aka ce ai da ka ake yi. Ya ce a kwatan shi faɗi kan ban iya ba, amma idan takara za a yi, za a iya fafatawa da shi, amma ba zai iya ba zai iya kwatan shi faɗi ba. Wata kisa ce da bare bare suke bayarwa, ban san ingancin ta ba, ko isnadin ta yana da inganci ko isnadin ta bai da inganci. Manzon Allah ya ce ka haddace da ka? Ya ce na'am, na haddace ya Rasulallah. Manzon Allah ya ce to je ka, na aurar maka ita, wa'annan surorin da ka haddace ka koya mata su ta haddace su. Aikin da za ka yi, ɗawainiyar da za ka yi, wahalar da za ka yi na koya mata wannan surorin ta haddace shine sadakin aurenka. Na aurar maka ita bisa abin da kake da shi da Alkur'ani mai girma. Da Allah, da ana iya yafe sadaki, wannan mutumin ya kamata a yafe mashi ko bai kamata a yafe mashi ba? Amma sai da manzon Allah ya ce ya bayar. Wani irin sadaki zai ba da? Shine wani aiki, ya wata ɗawainiya. A inda malami zai ɗauko ya koya mata wayannan surorin, zai kashe kuɗi ko ba zai kashe kuɗi ba? To yanzu shi ya karantar da ita ta haddace wayannan surorin shine sadaki shi. Ashe mata masu daraja ne, manya ne cikin addinin Musulunci. Ashe ba arha suke da shi ba. Yanzu ne ba a san kimar su ba, a san darajar su ba, saboda sun mai da kansu baya. Sai suka ɗauka in sun fito tsirara ne za su yi daraja, sai suka wulakanta. Allah ka tsare mu. Annabi Musa da zai yi aure, menene sadakin shi? Sai da ya kiwon tumaki shekara 8. Wasu malamai suka ce shekara 10 mai shekara 10. Yanzu a Kaduna na aka ce ba wanda za a ba mata sai ya yi kiwon tumaki na shekara 5, ba shekara 8 ba. Nawa za su yi aure? Nawa ne cikin za su yi aure? Man Nasir, kuma idan aka yi auren zai sake? Kai shekara 5 kana kiwo a baka yarinya ka sake ta, ka isa? In za ka ƙaro wata sai ka ƙara shekara 5. Yau ko cizon kunnen ka take kana bacci ba za ka yi haƙuri ba da ka ƙara kiwon shekara 5? Allah ko garkama maka haƙura take a kunne kana bacci za ka daure, tunda da yankan ihu babu wanda ji. To amma yanzu sai aka mai da su me? Aka mai da su arha. Suka koma suna yi wa titi ado, suna yi wa titi kwalliya da jikinsu. Allah ka gafarta mana. Mata ku sani ku masu kima ne, masu daraja ne cikin addinin Musulunci. Kuma dole maluma sai sun tsaya su karantar da jama'a kiman mata da darajarsu, kimar mata da me? Da darajarsu. Domin wasu jahilci ne, wasu ba su sani ba ne. Akwai waɗanda ba su yi me ba? Ba su sani ba ne. Ku je ƙasashen Larabawa ku gani. Ai kuna zuwa aikin hajji. Waɗanda suka je aikin hajji cikinku, tsakaninku da Allah, ya kuka ga darajar mata a Saudiya? Daidai yake da Najeriya? Ba daidai yake da Najeriya ba. Za ka ga mutum ya zo da matarsa haram, ana ɗawafi, ya tasa kayansa gaba yana tattarewa, ana raba na atina. Da ka matso kusa da ita tun kuɗe kai na hurma hurma hurma. Duk sanda ka ji Saudiya ana cigiya hajiya ta ɓata, to baka ce, ɗan Najeriya ce. Balarabe matarsa ta ɓata, ya za a yi ta ɓata? Sai dai su ɓata tare, wallahi sai dai su ɓata tare. Duk inda take kafarta kafashi. Mu daga nan za a sunguma mata a cikin jirgi ita kadai ta tafi aikin hajji. Ta tafi me? Ta ɓata a Mina, ta ɓata a Arafa, ta ɓata a Makka, ta ɓata. Ka ganta da wani ɗaurin wani guru-guru a nan a hannu, an sa lambar Shari Mansur layi na wane ne, saboda in ta ɓata a samu yadda za a gano ta. Har ma sai an mata uniform. Duk ba saboda kansu ɓata ba ne. Idan da mai gidanta take ga hannunta ga hannun mai gidanta, akwai da za ta yi ta ɓata. Sannan duk ƙasashen duniya, duk ƙasashen Larabawa da Asia da Turai, duk mutumin da zai zo aikin hajji ɗaki ɗaya zai sauka da matar shi. Hotel zai kama, ya kama ɗaki shi da wa? Matar shi. Mu ne Najeriya, matan an tattara su da uniform sai ka ce balbelu, kamar za su je assembly. Suna can wani gida a Shari 60, shi kuma namijin yana can wani gida a Shari Mansur. Sai dai an buga waya, kina ina? Ta ce ga nan. To an fito sallah mu haɗu a Darut Tauhid ki karɓi kuɗin abinci. Ta ce to. Sai haɗu a ƙofar Darut Tauhid ya bata kuɗin abinci, daga nan ba ta ƙara ganin shi. Aikin hajjin nata ta yi daidai ba ta yi daidai ba, babu abin da ya dame shi. Allah sarki matar Najeriya, ke kadai ake yi haka duk duniya.
Mutum zai zo haram da matarsa, a in an zo za a shiga, idan tana da jariri ya ce miƙo mun. Wa ke ɗaukar jaririn? Kin ga mata da miji suna tafiya a haram, mace ɗauke da jariri? A ba zai yadda ba. Wannan zinariya mai tsada, yaushe zai da ɗora mata jariri zinariya irin wannan? Shi zai karɓi kayansa ya riƙe, ya ce wannan jakan miƙo mun, ta miƙo masa ya rataya. In ya cire takalma ta ce miƙo mun su ma, ya haɗa da nashi ya makale a hamata ya ce mu shiga. Kuna ganin rashin aikin yi ne? Kuna ganin wannan ya sa ya zama mijin hajiya? Bai sa ya zama mijin hajiya ba. Ba wanda ya san darajar mace sai mai mutunci, iji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba wanda ya wulaƙanta mace sai mutumin banza. Haka manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Mutum zai ɗauko matarsa za a tafi shopping a shago. Idan aka yi so sai ya ce direba kare kashe motar, saboda wai in ta fito sai an sake tada motar AC ta, kamin AC ta sake yin sanyi matar ta jikata. A haka za a bar motar tana slow. Ya tasa kayansa gaba ya ce mu shiga. Shi zai ɗauki ɗan keken nan yana turawa, ita kuma tana duba abubuwan da ake da buƙata a gida na larura wanda za a yi amfani da su. Ta ɗauko madara ta jefa, ta ɗauko bombita, obalti, milo, gudi gudi, haka ake jefa ko? Yana turawa yana masha Allah. In ya ga wani abu ta tsallake da ya ce haza ma tabga, ma tabga halib. Haka za a in aka kammala da an zo wajen kashiya inda zai biya kuɗi, sai ya ce maza ta koma mota, ita ta shiga mota ta zauna ta jira shi. Ya biya kuɗi ya turo, ya buɗe buɗin mota sai ya saka, ya maida, ya shigo, ya dan bata haƙuri, na barki ke kaɗai ke haƙuri. Tana mafi mishkila, mafi mishkila, mafi. Haka za a taho gida, ana yin fakin ya ce ita ta wuce, shi zai shigo da kayan. Ya tattaro kayan ya yi me? Ya shigo. Ita kuma ta ɗan tattaka da ƙyar ta faɗa falo. Tana shiga falo ta kunna AC ta faɗi kan 3 seater, ta ce ta abana khalis walla, ta abana khalis khalis. Ko sai me take faɗa? Wai ta gaji tilis. Wai hakan, wai hakan ma wai ita ta gaji tilis. Duk ƙasashen duniya ba inda ake aje mata biyu a gida ɗaya sai Najeriya da ƙasashen Afirka. Sai Najeriya da me? Da ƙasashen Afirka. Duk ƙasashen duniya inda aka ci gaba, ku je ku ga abin da yake faruwa. Mace in kana da mata biyu, kowace da gidanta. In ɗaya tana Malali, ɗaya tana 'Yan Lilo Tudun Wada. Ba sai sun ga juna za a yi rikici ba, kowace anguwarta daban. Mata suka ce ƙazantar da baka gani ba. Saboda haka wannan tana ƙarshen duniya, wannan tana ina? Wannan tana ƙarshen duniya. A Najeriya ne mata guda huɗu za a jera musu ɗakuna. In aka rashin sa'a ma ban ɗaki ɗaya su yi ta layi. In wannan ta zo ta samu a kulle ta kwankwasa, ta ciki ta yi tare, ta ci aya ban san kina ciki ba, to ga buta ta na yi kamu layi. A ina ake wannan? A Najeriya ake wannan. Ina magana da wani yaro Muhammad, ya ce mun yana so ya zo Najeriya. Na ce me za ka yi a Najeriya? Ni nake ce masa ka zo Najeriya mana. Ya ce in na zo Najeriya za ku saida mun fili in gina gida? Na ce ƙwarai da gaske mu akwai fili a Najeriya. Za ku sayar mun filaye guda huɗu? Na ce me za ka yi da filaye har guda huɗu? Ya ce in gina gidaje guda huɗu. Na ce kai me da su? Ya ce a saboda auri mata huɗu mana. Na ce wa ya ce maka mu a Najeriya sai kana da gida huɗu za ka auri mata huɗu? Ya ce a bai gane ba, ya ake a Najeriya? Na ce mu gida ɗaya ake yi, ka jera musu ɗakuna. Wallahi na yi mamaki, sai na ga kamar tun da ya zo duniya bai taɓa jin labarin mamaki kamar wannan ba. Ya riƙe kallo na, ya Muhammad, kaif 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 arba'atu harim fi bait wahid, wai mata guda huɗu a gida ɗaya? Na ce masa na'am, esh mishkila, arba'atu harim, hazihi gurfa wa hazihi gurfa. Na ce masa na'am. Ya ce ya Muhammad, adajajatun hiya am hamama. Wai mu mai muka ɗauki mace a Najeriya, kurciya muka ɗauke ta ko kaza? Shi iya tarihin duniya da sani kaji ne ake haɗa guda huɗu a cikin gida, ba mace ba. Wai mai muka mai da mace, kaza muka mai da ita ko me? Ko tattabara ko kurciya?
Ya arhamar rahimin. Allah ya ƙara muku haƙuri. Amma abin da ya ƙara jawo mana matsala mu hadda ma talauci a ciki. Hadda me? Hadda talauci. In mun ce sai mun gina gidajen auren sai gagara. Auren sai me? Sai gagara. Ga ku kuma ku Allah ya yi ku da yawa. Ga kuna Allah ya yi ku da me? Da yawa. Ban taɓa sanin mata suna da yawa a duniya ba kaman zuwa na Kaduna nan. Lakcoci da muke zuwa cikin gari na mata. Last ina ne muka je? Mun je Mando. Da ran da muka je Zango da Matazu Road. Ranar sai da ne Alarama magana, ce Alarama ya ce, nace wallahi na gamsu mata sun fi maza yawa a duniya. Alarama ya ce ninninkawa suka yi. Za mu je makaranta biyu mai program, kowanne matan da za su taru sun kusan ninka matan da ke wurin nan. Kuma in muka je nan abin da za mu samu kenan, in mun bari muka koma can abin da za a samu kenan. Yanzu ana sanar da mu cewa Rigasa inda muka tashi daga nan za mu je, tun safe wurin ma ya gagara, an koma filin Idi. Yanzu haka wasu har sun fara suma, har da waɗanda suka kare. Yanzu haka kiran mu a wani mana, saboda haka dole amma canja ina za a je taron. To in aka ce kowa sai ya yi gida huɗu zai auri mata biyu, ba matsala za a samu ba? Saboda haka ku yi ta haƙuri, Allah ya ba ku lada. Ku kuma mazaje ku ji tsoron Allah. Ko gida ɗayan ne da Allah, kowace a mata banɗakinta daban da ɗakinta, kar a haɗa su a banɗaki. Islam ba a haɗa mata biyu a banɗaki ɗaya, sai in larura ta kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In ta kai nan kuma to sai a haƙura. Banɗaki nan shi ke haɗa fitina, ko ba shi ba ne? Shi ke haɗa rikici. In aka samu wata criminal, wata dakariya, to ran da mai gida yake ɗakinta, ko kasuwa ya dawo daga rana, ya ɗan sha ruwa ya ci abinci, da ya ɗan shiga ɗakin ya daɗe, yana fita, da ta ji motsin kishiyar a waje, shikenan sai ta ratayo towel da wata ƙatuwar buta, wai za ta je banɗaki wanka. A dawo ana wani goge kai a tsakar gida, kuma ƙarya take, babu abin da ya faru. Ƙarya take, ba abin da ya faru. Ita kuma uwar gida da yake sakara ce, sai ta ja iska ta shiga ɗaki tana billahi lazi ba zan taɓa amincewa ba, an mai da ɗaki na ɗakin bacci, amma ita ko da rana aka shigo ban yadda ba. Saboda haka da mai gida ya dawo ta tada masa rikici, in bai sa ba aure ya mutu. Ke ƙarya take. Allah ka gafarta mana. To inda kowace ban ɗakinta a cikin ɗakinta ne, akwai matsala? Wannan cuwacuwar za a yi ta har a haddasa wa jama'a al'umma matsala? Da ba za a yi ba. Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon riƙe matanmu da mutunci da girmamawa. Ya ku bayin Allah, wanda ya girmama mace ba gazawa ya ba. Duk wanda ya girmama mace, Allah zai girmama shi a lahira. Annabi ya ce ba mai girmama mata sai mutumin kirki, ba mai wulaƙanta mata ya tozarta su sai mutumin banza. Allah ka raba mu da zama mutanen banza ta harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa banati ammika wa banati ammatika wa banati kalika wa banati kalatika lati hajarna ma'ak wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiyyi in arada nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Muka ce wannan hukunci na ƙarshe Annabi shi kadai Allah ya halattawa, sauran musulman duniya ba yi me ba, ba halatta musu ba. An gane wannan? Kenan auren sadaka ya halatta? Bai halatta ba. Kun san da wai ana yin auren sadaka, kawai sai a ɗauki budurwa aikawa aka ramaka Allah wai sadaka, sai ka ce agwagwa, wai an bashi sadakan mata. Ai agwagwa ce ake badawa sadaka, ba mutum ba. Sadaka kuma malamai ne suka kirkiro wannan cuwacuwar. Bari ku ji sirrin. Hadisi aka samu na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idza mata Ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min thalath. Idan dan Adam ya mutu, hanyar samun lada a wajensa duk ta yanke, sai ta hanyoyi guda uku kadai zai iya samun lada. Sai Annabi ya ce hanya ta farko shine sadaqatun jariyatun. Sadaqatun jariyatun, sadaka mai gudana. Menene sadaka mai gudana? Ka tona rijiya, ka gina makaranta, ka gina masallaci, ka dasa bishiya, ka buga ƙur'anai, ka raba wa al'umma su karanta. Ko ka mutu, matuƙar ana amfana da wa'annan alkhairi da kai, lada tana samun ka ina A kabari. Shine sadaqatun, sadaka, jariyatun, mai gudana. Sifa ce da mausuf. Eh? Me aka siffanta? Sifa ce da abin da aka siffanta. Me aka siffanta? Sadaka. Da me aka siffanta ta? Cewa mai gudana ce. An gane wannan? Na'atu ne da man'ut. Shi yasa wasalin su ya zama iri ɗaya a ka'idar Larabci. Sadaqatun, faduwar rufu'a, jariyatun, faduwar rufu'a. Wasalin ya zama iri ɗaya ko bai zama iri ɗaya ba? Wannan shi ake cewa na'atu da man'ut. Anna'atu yatba'u man'utan fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi wa ta'rifihi wa tankirihi wa ta'anisihi wa tazkirihi. Yanzu da ɗaliban ilimi nake magana a cikin ku, ba da kowa da kowa nake magana ba. Ina fata fahimci wannan. Su ɗaliban ilimi a cikin ku sun gane me nake nufi. To ya aka yi sai aka yi cuwa-cuwa? Wannan kalma ta sadaqatun jariyatun da ta zo na'atu da man'ut, sai aka mai da ita mudafin da mudafin ilaihi, sai aka mai da ita sadaqatu jariyatin, ya zama mudafin da mudafin ilaihi. To da ka mai da shi sadaqatu jariyatin, ya koma sadaka da budurwa. Ya koma me? Sadaka da budurwa. Wasali kada aka canja. To daga nan maluma a wancan lokaci, gashi ya tsufa, bai da ko kwandala, bakinsa daga jab da goro, wandonsa ya yi sifirin, kuma yana so sai ya auri budurwa. To sai wa mutane cuwa-cuwa. In ya zo wajen wa'azi sai ya kawo wannan hadisin, ya ce kai sadaka da yarka budurwa, ai aljanna kai tsaye, sadaqatu jariyatin, tare da Annabi za ku zauna a lahira. An ce gidanka fankace ce ita ma. Shikenan wani dattijo sai ya ji wa'azi da caji da caji da falala, a ce uwarta da ita za a ɗauki kayan na Fadima wajen kai gara. Kawai shikenan sai a ɗauko budurwa da sunan me? Da sunan sadaka, sai aikawa. Wannan haramun ne a cikin addinin Musulunci. Sai a ɗaura auren da Muhammadu, wai kowane ɗan namiji Muhammadu ne. Ƙarya kake, ba kowa ne Muhammadu ba. Shi wannan sunan shi Nasiru Kidir. An gane karatu? Wannan sunan shi Ibrahim Kaso Bacci. Gara Alarama Ahmad, shi yana iya makalewa. An ɗaura da Muhammadu aka kawo Alarama, duk ba matsala, sunan ɗaya ne. An gane karatu? Sai a ɗaura da Adamu a kai wa Ibrahim. Wannan haramun ne. Wanda aka yi dai auri mace babu sadaki, kai hasali ma ba ko izinin wali, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gane wannan? Sai Allah ya ce qad alimna ma faradna alaihim. Haƙiƙa mun san su sauran masu imanin da muka ce banda su, mun san abin da su ma muka wajabta musu, muka farlanta musu, fi azwajihim, a cikin wato matayensu, wa ma malakat aymanuhum, da kuma kuyanginsu. Su ma mun halatta musu su je su auro mace, amma su sharaɗi dole a ba da sadaki, sannan da me? Da waliyi. Wannan mun farlanta musu a cikin wannan auren. Shine qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim wa ma malakat aymanuhum. Haka nan sun sa abin da muka farlanta musu na mace kuyanga su yi sadaka da ita, wannan shi ma ya halatta. Sun san wannan yana daga cikin abin da muka yi, muka farlanta musu. Kalmar farlantawa a nan guri shine rabo da muka ba su, shine abin da kalmar take ba da ma'ana, ba farlantawa na wajibi ba. Ina fata an fahimci wannan. Farlantawa na rabo da muka yi, muka ba su. Ina fata an fahimci wannan. Wasu malamai suka ce a farlantawa ne ta wajibi, saboda ko kuyanga ce ko matar auren ce, akwai dokoki da shari'ar Musulunci ta farlanta waɗanda dole sai an yi aiki da su. Sai Allah ya ce mun yi wannan likai la yakuna alayka haraj, domin kada ka samu wata damuwa ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka halatta maka wayannan, su ma akwai waɗanda muka yi me? Muka halatta musu sauran mabiyanka masu imani. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah ya kasance mai gafara ne, sannan Allah madaukin sarki ya kasance mai jin kai ne. Yau mun ce za mu fara darasi ƙarfe 10 da nawa? 10 daidai muka ce za mu fara darasi yau. Abin da ya faru muka haura 10, ashe ba mu sanarwa alarama cewa ƙarfe 10 za a fara ba. Ina fata an gane wannan. Har sai da 10 ta yi sannan muka kira a waya, alarama kana da labarin ƙarfe 10 za a fara karatu? Ya ce inna lillahi, ai ko ban da labari. Sai muka ce to bari mu ƙara lokaci yadda alarama zai me? Zai ƙara so, domin bai sani ba. Ina fata an fahimci wannan. Amma in Allah ya kai mu gobe, idan mun yi sa in Allah ya da ƙarfe 10 za a fara. Allah ta'ala ya sa mu dace.